Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Fawaz ya tsina fuska ya yi, "No, ki bar shi kawai, ke ki daina dafa abinci da ni, ki yi rayuwarki kawai." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ba tare da ta ce masa komai ba ta kwanta ta ci gaba da abin da take. Yana shiga ɗakin ya gan shi ya sha gyara sai ƙamshi yake, zama yayi a gefen gado. A fili ya ce, "Wannan yarinyar da naci take wallahi." Firij ɗinsa ya buɗe ya ga babu komai, cikin ɓacin rai ya ce, "Kan uban nan." Belt ɗin jikinsa ya cire ya fito falon a fusace. Dida tana yin game kawai saukar belt ɗin ta ji a jikinta, cikin sauri ya tashi tana sosa wajen. Bai tausaya mata ba ya ci gaba da dukanta, ta tashi tana kuka sosai tana ba shi haƙuri. Yana binta da dukan tana yin baya har suka je bango. Falon ta tsugunna a ƙasa tana kuka sosai, cikin ɓacin rai ya ce, "Ke dan uwarki ni zaki wa rainin hankali eh? Ok, wato saboda na saka maki fuska a cikin gidan nan kina abin da kika ga dama, shine zaki nemi ki takura wa rayuwata ko? To bari ki ji, duk lokacin da na sake ajiye kayana cikin firij, tsautsayi ya sa kika ɗauke min, sai kin yaba wa aya zaƙinta." Ya yi wulli da belt ɗin a wajen ya koma ɗakinsa. Ni da kuwa kanta yana cikin ƙafafunta tana kuka. Ɗagowa ta yi ta kalli jikinta, gefen hannunta har ya shata. Rihila karatu ya yi nisa, alhamdulillah ta fara kwantar da hankalinta, sai dai damuwarta ɗaya ya Abba yana nan daram a cikin ranta. Amma alƙawarin da ta ɗaukar wa kanta yana nan babu shi babu ita. Fatanta ɗaya ta samu miji na gari wanda zai nuna mata soyayya da ta manta da Abba. Kwata-kwata tana fatan samun wannan mijin. Gefe ɗaya kuma shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninta da Abdallah. Kullum suna tare, tana karatu ta cikin kwanciyar hankali. Abdallah ya zama mata tamkar aboki. Gashi yana da abin da yara idan suna tare dole ne ma sai ya baka dariya. Shi yasa take ganin sa kamar ƙanwanta. Gashi duk abin da bata gane ba yana taimaka mata sosai. Har sai ta gane. Fatar ta kaɗai zaka kalla a yanzu ka san cewa lalle ta samu canji. Anty Nadiya ta yi mata komai a rayuwa. Bayan ta gama gasa jikinta ta bawa mai gadi kuɗi ya siyo mata magani ta sha sannan ta kwanta, amma hawaye take sharewa, kanta har ciwo yake saboda kuka. Ya kamata ta bar wa Yaya Fawaz gidansa, tun ranar da aka kawo ta gidan nan ta fara cin karo da mari. To tunda ya fara duka ba zai daina ba, gara ta fara tunanin barin gidan tun wuri kuma ya zo ya kwanta a jikinta ya ce ita ce bayan duka sharri ne, ina da sake. Yau a gajiye ya dawo gida, gashi ya manta ma bai siyo abinci ba a waje. Tsaki ya saki ya fara ƙwala mata kira, "Ilham!" Daga kicin ta fito, ya kalle ta daga ita sai wata ƙaramar riga da bata wuce gwiwarta ba. Ya girgiza kai, yarinyar nan ba za ta daina halinta ba, ba ta da kunya, ba ta son shigar kamala. Ya ce, "Je ki kawo min abinci." Ba musu ta juya ta koma kicin ɗin. Aslam ya bi ta da kallon mamaki. Yau shine ya ce wa Ilham ta bashi abinci babu musu babu rashin kunya, ta juya ta kawo masa. Lalle yau za a yi ruwa da ƙanƙara. Ilham kuwa tana shiga kicin ta zuba masa abinci, sannan ta ɗebo gishiri mai uban yawa ta zuba masa a ciki. Ta sa spoon ta juya, sannan ta ɗauko ta kawo masa. Zuciyarsa ɗaya ɗebi abincin ya kai bakinsa, lokaci ɗaya ya tsina fuska, gaba ɗaya gishiri ya haɗe masa baki. Da ƙyar iya haɗiyewa, ya ɗauko abincin ya kawo mata gabanta ya ajiye. Ta ɗaga kai ta kalle shi, dariya na son kama ta, cikin fushi ya ce, "Ashe ke zero ce ban sani ba?" Ran Ilham ya ɓaci, ita ya Aslam zai kalla ya ce mata zero? Ita kam cikin ɓacin rai ta ce masa, "To sannu wan." Tas kake ji ya ɗauke ta da mari ya ce, "Ilham, idan kina ji da rashin kunya, ki yi abinki ke kaɗai. Ta yaya zan kashe kuɗina na kawo abinci gidana na ajiye? Ban da damar da zaki dafa min sannan yanzu na ce ki kawo min abinci zaki zuba min gishiri a ciki? To gashi nan zauna tas sai kin cinye shi." Hawaye ne ya zubo mata, sa hannu ta share tana magana cikin kuka. "Allah ba zan ci abincin nan ba." Yace, "Ni kuma kika saka min na ci na mutu. Baki damu ma, zauna ki cinye abincin nan." Haka Ilham ta sa hannu a cikin abincin nan tana ci tana hawaye. Fakar idonsa ta yi ta tafi ɗakinta da gudu tana kuka. Kallon ta ya fara faɗa a cikin ransa, haba yarinya mai jan magana da rashin kunya. Ni banda 'yan mata kanwan ƙanwarsa yake yau da sai ta cinye abincin nan tas. Fitowa ta yi Ta tafi ɗakinsa kanta tsaye. Shi kansa yana mamakin ganinta a ɗakin saboda ko kula shi ba ta yi. A gefen gado ta zauna, "Yaya Adam, ina son kuɗi zan yi amfani da shi, ban da kuɗi." Kallon ta ya ce, "Ban da shi." "Yanzu ya Adam, kai ne zaka ce baka da kuɗi? Idan ban tambaye ka kuɗi ba zan tambaya?" Ya ce, "Allah masani." "Ok, to sata zan je in yi in samu kenan." Ya ce, "Maryam, ko ma menene ki je ki yi, amma ni ba zan ɗauki kuɗina na baki tafi yawon banza ba. Ko kuma ki sa kati ki kira samari. Haram." "O, haka ka ce?" "Yes, haka na ce Maryam, ki je ki duk abin da kika ga dama." Tashi ta fito ta bar masa ɗakin sa. Tunani ta fara, maranta ciwo yake. A ina ta samu kuɗin da za ta siyo pad, shi kuma bai siyo mata ba, sannan ya hana ta kuɗin. Haka ta koma ɗaki ta kwanta, ga ciwo da take ji sosai, tun tana ji kaɗan kaɗan har ta fara ji da yawa, daga ƙarshe ma zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Washe gari da safe ya shirya zai fita makaranta, yana da lectures. Ya yi kyau sosai cikin farin yadi, sai ƙamshi yake. Har zai shiga mota ya tuna yarinyar nan fa tun jiya bai ji motsinta ba, don haka ya koma ciki, kai tsaye ya shiga ɗakinta. Tozali ya yi da ita akan gado tana cikin bargo amma karkarwar sanyi take. Cikin sauri ya ƙarasa wajenta yana cewa, "Subhanallahi Maryam." Bargon ya yaye sai Diana tana kuka sosai, sai baki da lafiya ne? Bata iya bashi amsa ba sai kuka. Ɗago ta yi ya tashe ta zaune. Ta faɗa jikinsa, kanta yana kan ƙirjinsa amma tana iya jiyo bugun zuciyarsa. Wannan shine karo na farko da mace ta haɗa jiki da shi. Sai ya ji abin wani iri. Goshinta ya shafa ya ji zafi sosai. Lokaci ɗaya ya shiga damuwa ya ce, "Sannu sannu kin ji? Bari na haɗa miki ruwa ki wanka sai mu je asibiti." Ɗago ta ya fara daga jikinsa amma ta ƙi tashi, ya sassauta murya cikin sigar lallashi ya ce, "Ki yi haƙuri. Za ki daina jin zazzaɓin insha Allahu, kin ji ko?" A hankali ya maida ta ya kwantar da ita, sannan ya shiga toilet ɗin ya haɗa mata ruwa, ya dawo ya kama ta zai tashe ta. Ta miƙe kenan ta zuciyar tana tashi, lokaci ɗaya ta ji amai, cikin sauri za ta shige toilet. Ya tare ta zai kama ta su je, ai kuwa sai aman a jikinsa, farar rigarsa ya gaba ɗaya ya ta ɓata shi da amai. Ta yi tunanin za ta ji saukar duka, amma abin mamaki sai ya ce mata, "Sannu sannu kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi, ya ɗaga hannunsa ya cire rigar jikinsa, ya dawo daga vest sai dogon wando. Ya kama ta suka shiga toilet ɗin, sannan ya fito ya bar ta a ciki. Ɗakin ya gyara tsaf, ya sake gyara mata gadon, sannan ya buɗe kayanta yana dubawa ko zai ga ɗan mai sauƙin sakawa, amma gaba ɗaya daga riga da wando ya yi arba. Wata atamfa ya gani ya janyo ta ya ajiye mata a kan gado. Shi kuma ya juya ya koma ɗakinsa ya sake shiryawa, sannan ya dawo ɗakin nata. Buɗe toilet ɗin ta yi ta fito, ta gan shi ya saka ƙananan kaya, cikin ranta ta ce, ashe yana saka ƙananan kayan. Kayan sun karɓi jikinsa, kallon ta yayi sau ɗaya ya kawar da kansa cikin sauri ya ce, "Ga kayan nan ki saka sai mu tafi asibiti yanzu." Ya ɗauki wayarsa ya kira. "Hello monitor, ka faɗa kowa a cewa ba zan samu damar zuwa ba, matata ba ta jin daɗi." Da sauri Diana ta kalle shi, yanzu saboda ita ya Adam zai fasa zuwa wajen aikinsa? Fita zai yi daga ɗakin ta ce, "Ya Adam." Juyawa bai ce da ita komai ba, ta ce, "Ban da pad kuma ina so zan yi amfani da shi. Idan mun fito sai a siyo." Yana faɗar haka ya fice daga ɗakin. Ya ga alamar Diana bata san cewa baya son ya zauna da ita ba a wannan halin da take ba. Ko kuma kallon dutse take masa, waye sani. Ita ko a jikinta. Ƙalau ta shirya suka tafi asibiti, aka duba ta aka bata maganin sannan suka je suka siyo pad ɗin suka dawo gida. A sauƙaƙe ya dafa mata indomie da dafaffen ƙwai saboda ba zai iya soyawa ba. Ya ɗora spoon a kai tare da gorar ruwa. Sai ganin sa ya shigo ɗakin da abinci. Karon farko da ta tausayinsa ya kama ta, me yasa take masa wulaƙanci? Tabbas sai kana jinya zaka gane masoyinka na gaskiya. Zama ya kusa da ita ya ce, "Maryam, tashi ki ci abinci ki sha magani sai ki kwanta." A hankali ta tashi ta sa hannu ta karɓi plate ɗin, ya ce, "A'a, ai na ga jikin naki babu ƙarfi, ki bari na baki." Ta girgiza kanta ta ce, "Zan iya ci ya Adam." "Maryam, bana son musu fa." Shiru ta yi ta kasa yi masa gardama. A hankali ya matsa kusa da ita har jikin shi na gugar nata, ya fara bata indomie ɗin a baki. Sai da ya ga ta ƙoshi sannan ya bata magani ta sha, ya ce, "Ki kwanta ki huta, Allah ya sauwaƙe." Ta ce amin, idonta a kansa. Tashi ya daga kan gadon ya zauna a kan bedside drawer ya yi shiru, ita ma haka babu magana a cikinsu. Sai dai cikin ranta tabbas ta jinjina waye ya Adam. Sai ka zauna da mutum sannan zaka san halinsa. Yau tun safe ya shirya ya bi jirgi zuwa Abuja, ya kamata yau dai ya je ya ga Nadiya, ya ji a ina suka tsaya akan maganar auren su. Yana so kawai ya turo iyayensa a yi maganar komai. Bai sha wahala ba, daga airport kai tsaye wani abokinsa da yake tuƙin jirgi amma ɓangaren state ya ɗauko shi a motar suka ƙaraso gidan su Nadiya. A ƙofar gidan suka yi parking suka fito daga cikin motar. Ya kira wayar nan take shiga. Tana ɗauka cikin murya mai cike da aji ya ce, "Nadiya, gani a gidanku." Cikin mamaki ta ce, "Gidanmu kuma?" "Eh, na zo ne mu yi magana da ke mai muhimmanci. Ko da yaushe kina tambaya ta yaushe zan zo, yaushe zan zo. Ban da lokacin ki, bani da kirki, to yau dai gani." Ta ce, "Ayya, gashi kuma wallahi bana nan. Na je Lagos gidan antinmu, muna ta shirin biki."
Bai tambaye ta bikin wa ba, sannan bai yi tunanin kuma bai ce, "Okay, to shikenan. Idan kin dawo sai ki sanar da ni, a lokacin da na samu dama sai na zo. But yanzu zan turo miki 50K sai ki yi anko da shi." Ta ce, "To shikenan Sadiq, na gode." Suna ajiye waya ya tura mata kuɗin, sannan ya dubi abokinsa ya ce, "Ka ji bata nan, ta je Lagos, next time kawai." Mai gadi ya ji diran mota a bakin gate kuma ya ji shiru, bai ji an ce ya buɗe ba, don haka ya leƙo. Yana fitowa ya ga su Abba, nan take ya gane shi. Cikin farin ciki ya ce, "A'a yallaɓai, ashe ku ne kuke tafe, to ku ƙaraso cikin mana." Abba ya ce, "A'a Sammani, kada ka damu. Ai mun yi magana da ita ma yanzu, ta ce ta je Lagos ko?" Sammani mai gadi ya ce, "Eh, wannan gaskiya ne yallaɓai, ya haƙuri kuma?" Cikin mamaki Abba ya ce, "Wani irin haƙuri kenan Sammani?" Ya ce, "To yallaɓai, wanda ya rasa mace kamar Nadiya ai yayi babban rashi, dole a jajanta masa. Ai Lagos ɗin da ta tafi ma sun je haɗo kayan lefenta ne ita da mijin da za ta aura. Bikin ma ya zo saura sati 3." Lokaci ɗaya kansa ya sara, cikin tsananin mamaki ya ce, "Sammani, me kace?" Sammani mai gadi ya ce, "Wallahi gaskiyar kenan yallaɓai." Lokaci ɗaya ya fara karanta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a bayyane. Da abokinsa da Sammani mai gadi ba su taɓa kaiwa ba su zata ba, kawai sai gani Abba suka yi a ƙasa. Cikin sauri suka yi kan suna kira, abokinsa yana cewa, "Abba, Abba." Shi ko Sammani yana kira, "Yallaɓai, inna lillahi." Gyare suka tuttuɓe suka saka a mota, sannan abokin ya ja cikin sauri suka bar ƙofar gida. Asibiti ya kai shi, a nan dakta yake tabbatarwa da abokin cewa kawai ya ji abin da ya razana shi ne shi yasa ya suma. Allura aka yi masa, ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba ya farka, amma ya kasa cewa komai. Abokin nasa ya bashi haƙuri, amma Abba bai iya cewa komai ba. Daga ƙarshe ma tashi yayi ya ce wa abokin ya gode, amma yana so ya bar garin yanzu yanzun nan. Da yadda abokin nasa ya so ya hana shi tafiya, abin ya gagara. Dole sai a airport ya kai shi ya bi jirgin da zai tashi Kano. Ikon Allah ne kawai ya kai Abba gida. Momi tana zaune a falo, sai ganin shigowar Abba ta yana tafiya yana layi kamar ɗan maye. Bai ma kalli inda take ba, ya shiga ɗakinsa, da alama bai ma lura da ita ba. Faɗawa ya kan gadonsa. Baƙin ciki ya zame masa 10 da 20 kenan. Kuɗin ankon aurenta ya tura mata. Lokaci ɗaya ji hawaye yana zubo masa, ga wani zazzaɓi da yake ji mai zafi. Blanket ɗin ya shige ciki yana kuka. Tabbas Nadiya ta ci amanar soyayya. Momi ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, ganinsa cikin bargo ya sa ta ƙarasa da sauri ta zauna a gefensa ta ce, "Subhanallahi. Abba na, lafiyarka kuwa?" Da sauri ya tashi ya ɗora kansa a cinyar Momi. Cikin kuka ya ce, "Momi, don Allah ki yi haƙuri, ki yafe min ki da Daddy. Ba zan sake ba." Gaban Momi ya faɗi, ba ƙaramin abu ba ne yake sa Abba kuka. Anya kuwa ƙalau yake? Cikin tashin hankali ta ce, "Abba, me yake faruwa ne? Me kake yi haka kake ba da haƙuri? Ka yi min bayani mana." Kuka yake har da jin zuciya, kasa faɗa wa Momi abin da yake faruwa. Ta yaya zai faɗa mata cewa yarinyar da ya so bijire musu, ya so ya ƙi yi musu biyayya a kanta, ta yaudare shi za ta auri wani? Ta yaya? Dole ne ya nemi yafiyar iyayensa akan ƙin biyayya da ya so ya musu. Momi ta ce, "To shikenan, bari na faɗa daɗin naka tunda ni ba za ka faɗa min ba." Nan take ta kira Daddy, yana ɗauka ta ce masa, "Alhaji, takwaranka fa babu lafiya. Gashi nan ya zo yana kuka wiwi, wai yana ba da haƙuri." Daddy ya ce, "Gashi nan zuwa." Momi ta kalli Abba ta ga alamar daina kuka bai yi ba, ta ce, "To ina ga addu'a zan yi ma Abba. Me bai gamo kai." A lokacin Daddy ya shigo ɗakin. Abba yana jin shigowar Daddy ya ce, "Daddy, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba. Wallahi ba zan sake ba." Daddy ya dubi Abba ya ce, Yanzu Abubakar da girman ka samu a gaba kana kuka kamar mace, sannan muna tambayar ka abin da yake damun ka yi shiru, sai haƙuri kake ba mu, to haƙuri akan me? Shiru Abba ya bai ce musu komai ba, shi ya isa ya faɗa musu gaskiya. Ai kaf family ɗin nan sai sun yi masa dariya, wasu ma su ce Allah ya ƙara. Da haka gara ya shiru ya ƙyale su. Momi ta ce, "Alhaji, Abba fa ba magana zai yi ba, ni kam kaga tafiya ta." Ta sa hannu ta ɗauke kan Abba da yake cinyar ta fito daga ɗakin. Shi ma Daddy ya ce, "To ai shikenan tun da haka ka zaɓa." Ya fito daga ɗakin ya je wajen Momi ya ce, "To menene yake damunsa?" Amma muskilancinsa ya hana shi magana. Momi ta yi murmushi ta ce, "To a wajen wa ya ɗauko halin?" Shi ma murmushin ya yi ya shige ɗakinsa. Tun bayan dukan da ya mata ta tattara shi ta watsar gaba ɗaya, ta daina shiga sabgarsa. Idan ta ji ya so gidan ma tana falo, cikin sauri take shigewa ɗakinta tun kafin ya shigo falon. Abinci kuwa za ta yi ta bar shi a nan, idan ya ci shi kenan, idan bai ci ba da kansa ya yi wa. Ita kan ta san cewa ta da haƙƙin kowa a kanta, ko da rasuwa ta yi ta san ta fita haƙƙinsa, sai dai nata haƙƙin da yake kansa. Tunanin abin da ta sa a ranta yake duk ta fara ramewa, idanunta sun fito. Yau ma shi kaɗai ne a zaune a falon, tun safe bai je ko ina ma, amma bai ga fitowarta ba. Kamar wasa sai ya ga ta fito daga ɗaki za ta je kicin, ta kalle shi ta watsar, ko gaisuwa ma babu. Sai ta ɗauko ruwa ta sake komawa ɗakin. Shi kuwa Fawaz yana binta da ido kawai. Ya yi ajiyar zuciya, ya tashi ya bi ta cikin ɗaki. Yau ne karon farko da ya taɓa shigowa ɗakin nata, ya nemi waje ya zauna yana kallon ta tana shan ruwa. Sai da ta gama sannan ya ce, "Me yake damun kika lalace haka?" Shiru ta yi masa, ɗan raina hankali kawai. Ya gama dukanta ya dawo yana tambayar me yake damunta. Idanunta suka yi raurau za ta yi kuka. Sassauta murya ya ce, "Ba za ki faɗa min ba?"
Yadda Dida ta so ɓoye hawayenta sai da suka zo mata, sa hannu ta share ta ce, "Ban san abin da kake aikatawa, Yaya Fawaz. Kana duka na, kana shan kayan maye, ni kuma bana so." Ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Fawaz ya yi shiru yana tunani, wato saboda shi ake kuka. Yau saboda an damu da abin da ya aikata ake kuka. Ya daina. Nan take yarinyar ta bashi tausayi. Kallonta ya ce, "To ki yi haƙuri, daina kuka, insha Allahu daga yau na daina." Cikin mamaki ta kalle shi duk hawaye ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Da gaske nake, har da dukan ma?" Ya sake ce mata, "Na ce miki na daina, ke ma sai ki daina kukan ko?" Ai kuwa nan take ta share hawayen idonta. Ya tashi tsaye ya ce, "Zan fita, but bana so ki a zaman ɗakin nan, ki fito falo ki zauna ki ci gaba da abin da kike so, kin ji ko?" Cikin murna Dida ta ce, "To."
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.